To bari mu fara labaran daga jihar Sokoto. Wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai sun kai hari ƙauyen Gidan Bakuso da ke yankin ƙaramar hukumar Gada a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, tare da sace ɗaliban wata tsangaya. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar yankin, Honorable Bashir Usman Goro, ya tabbatarwa da BBC faruwar lamarin, inda ya ce kimanin ɗalibai 15 ne 'yan bindiga suka sace da wasu mata huɗu. Ya ce maharan sun farwa garin ne a tsakar daren ranar Juma'a a lokacin da ɗaliban ke barci. Honorable Garo ya ce ɗaliban almajirai ne da ke karatu a makarantar allo waɗanda shekarunsu suka kama daga 8 zuwa 14. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, ASP Ahmad Rufa'i, ya shaida BBC cewa kawo yanzu rundunar bata samu labarin ba, amma ta aiki da jami'anta zuwa yankin domin tabbatar da ainihin abin da ya faru. Yana mai cewa zai yi ƙarin bayani da zarar ya kammala tattara bayanai daga jami'ansu da ke yankunan. Harin da yana zuwa ne yayin da a yau da rana gwamnatin jihar ta kaddamar da jami'an sa kai na tsaro domin magance matsalar tsaro a jihar. A baya bayan nan dai 'yan bindiga sun zafafa kai hare-hare tare da sace mutane masu yawa a wasu yankuna na ƙasar nan, musamman a jihar Kaduna, wanda cikin wannan mako 'yan bindiga suka sace ɗaliban wata makarantar firamare da suka haura 287. Haka ma a makon da ya gabata maharan sun sace wasu mutane mazauna sansanin 'yan gudun hijira fiye da 100, galibinsu mata da ƙananan yara, a lokacin da suke neman itacen girki a garin Gamboru Ngala a jihar Borno da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya. Sojojin Najeriya a ranar Juma'a sun kashe 'yan ta'adda uku a wani samame da suka kai dajin Sambisa a jihar Borno. Sojojin sun kuma lalata maɓoyar 'yan ta'adda a dajin, a cewar wani rahoto da jaridar Punch ta wallafa. Dajin Sambisa dai gwamnatin mulkin mallaka ce ta keɓe shi a matsayin wurin ajiyar namun daji, amma daga bisani ya zama tungar 'yan ta'addar Boko Haram da na ISWAP. Duk da ayyukan share fage da sojojin suke yi a dajin, har yanzu 'yan ta'addan na ci gaba da kawo hare-hare daga can. Wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojojin Najeriya, Manjo Janar Onyema Nwachukwu, ya fitar ta tabbatar da kashe 'yan ta'addan. Ya bayyana cewa bayan da sojojin suka lalata sansanin 'yan ta'addan a dajin, sun kuma kwato bindiga kirar AK-47 guda biyu da rigar ƙunar baƙin wake guda. Fitaccen malamin addinin Musuluncin nan kuma limamin Juma'a a garin Gusau na jihar Zamfara, Sheikh Sa'idu Mai Kwano, ya caccaki Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, shugaban hukumar Hisba na jihar Kano, kan abin da ya faru tsakaninsa da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf dangane da hukumar Hisba ta jihar Kano. Sheikh Mai Kwano ya soki yadda Daurawa ya lashe amansa kan ajiye aikin hukumar Hisba bisa wasu kalamai da gwamnan ya yi, wanda malamin ya ce sun rage masa ƙwarin gwiwa. Sheikh Mai Kwano a cikin wani faifan bidiyo wanda ya karaɗe shafukan sada zumunta, musamman Facebook, ya ce abin da Daurawan ya yi raini ne ga gwamnati kuma sam bai kamata ba. Malamin ya ce yunkurin da Daurawa ya yi da kuma kalaman da ya faɗi maganganu ne na raini wanda ba su kamata ba. A cewarsa, Sheikh Daurawa dai ya shahara ne ta dalilin gwamnati ba ta dalilin karatu ba. Ya kuma kamata a ce ya kare mutuncin gwamnati ba kuma ya zage ta ba, a cewar malamin. Jarida Aminiya ta rawaito cewa bayan sulhu tsakanin gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da kuma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, malamin ya dinga yaban shugabancin gwamna Abba Kabir Yusuf. Tuni da Sheikh Daurawan ya koma bakin aiki bayan an shawo kansa a wani taron sirri da zauren malaman Kano ya jagoranta a fadar gwamnatin jihar Kano. Mai alfarma sarkin musulmi a Najeriya, Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, ya buƙaci a fara duban jinjirin watan Ramadan daga ranar Lahadi. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da Majalisar Koli ta Shari'ar Musulunci a Najeriya ta fitar a ranar Juma'a. Idan Allah ya sa an ga jinjirin watan a wannan rana, za a fara azumi a ranar Litinin 11 ga watan Maris. Idan kuma ba a gan shi ba, za a fara azumin a ranar Talata. A ci gaba da ɗaukar matakan shawo kan hauhawar farashin abinci da tsadar rayuwa, gwamnatin Najeriya a ranar Talata ta ce ta cafke wasu manyan motoci 141 da ke yunkurin safarar hatsi da sauran kayayyakin abinci zuwa ƙasashen Jamhuriyar Nijar, Chadi, Kamaru da kuma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Kwantrolan hukumar hana fasakori na Najeriya, Bashir Adeniyi, ya ce a cikin makonni 2 hukumar ta kama kimanin tireloli 120 da suka yi safarar kayan abinci daga Najeriya, yayin da hukumar EFCC ta hana manyan motocin abinci 21 barin ƙasar nan. A yayin da kwantrola janar na hukumar ke bayyana matakan da ake ɗauka na tabbatar da wadatar abinci a majalisar wakilai da ke Abuja, direbobin manyan motoci da ke fuskantar hare-haren ɓata gari don kwashe kayan abinci sun yi barazanar cewa za su shiga yajin aiki idan aka ci gaba da hana su aikinsu. Motoci da ma'ajiyar kaya.
Motoci da ma'ajiyar kaya da dama mallakin masana'antu da sauran ma'aikatu masu zaman kansu sun fuskanci hare-hare daga wasu ɓata gari, yayin da hauhawar farashin kayan abinci da kuma tsadar rayuwa ke ƙara ƙamari a ƙasar. Ko a makon da ya gabata ma, wasu matasa sun dakawa wasu manyan motocin dakon kayan abinci wawa da suka makale a tsakanin hanyar Kaduna zuwa Suleja ta jihar Neja. Sannan an kai hari a wani rumbun ajiyar kayan abinci na sakatariyar noma da raya karkara ta gwamnatin tarayya da ke unguwar Dede a babban birnin tarayya Abuja, inda aka yi awon gaba da shinkafa da kuma hatsi da sauran kayayyakin agaji. Kazalika, wasu ɓata gari sun sake kai farmaki wani rumbun ajiyar kaya da ke unguwar Idu Industrial Estate da ke Ajabi a birnin Abuja, amma sojojin da ke gadin ginin sun daƙile shirin nasu. Wani magidanci ya rasa ransa a hannun wani mutum da ya daɗe yana lalata da matarsa ta aure. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa dai ta cafke Ishaya Markus mai shekaru 35 bisa laifin kashe marigayi Francis Albert, a cewar rahoton jaridar The Nation. Arangama da ta kai ga mutuwar Albert ta faru ne a ranar Lahadi a ƙaramar hukumar Fufore, inda Franchise da matarsa Libiyatu 'yar shekara 20 ke zaune. Majiyoyi sun ce ma'auratan sun fara samun matsala ne tun shekarar 2022, lokacin da Libiyatu ta fara hulɗa da Marcus. An ce Albert ya gargaɗi matar tasa da wanda ake zargin da su daina ganin juna, amma sun yi kunnen uwar shegu. Ta ce ko bayan da suka sasanta da mijin nata ta koma ɗakinta, Marcus ya ci gaba da bibiyar ta har zuwa lokacin da ƙazamin faɗan ya ɓarke tsakaninsa da mijin nata. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Adamawa, Suleiman Nguroje, ya ce kwamishinan 'yan sandan jihar da Kumbo Morris ya bayar da umarnin rundunar ta yi cikakken bincike kan lamarin, ya kuma ba da tabbacin cewa za a gurfanar da wanda ake tuhuma a gaban kotu da zarar an kammala bincike. Hukumomin Afirka ta Kudu sun ce suna gina wata katangar kankare tsakanin ƙasar da kuma ƙasar Mozambique domin daƙile ɓarayin da ke shiga ƙasar don sace ko kuma su mogal ɗin motoci. An ware dala miliyan 2 da miliyan 700 domin aikin gina katangar da ta ƙunshi ɓangarori uku. Katangar da za ta taimaka wajen daƙile ayyukan ɓata gari da ke kwarara ƙasar daga makwabtan ƙasashe don aikata miyagun laifuka da suka hada da satar motoci da sauran ayyuka, kamar yadda wata sanarwar hukumomin ƙasar ta bayyana. Shafin rundunar sojin Afirka ta Kudu ya ce akwai kamfanonin soji guda 15 da ke aikin tsaron kan iyakar ƙasar, musamman kan iyakokin Mozambique da kuma Zimbabwe da Lesotho da suka fi matsalar tsaro.